أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da shigowa ƙarƙashin wannan cibiya mai albarka, wato As-Salafi Islamic Medicine Center. Ni da nake magana ana kirana Muhammad Siraj bin Abdullahi As-Salafi. Wannan ainihin wato cibiya mai albarka, kamar yadda a ko da yaushe muke fitowa a cikinta muke bayani, tana ainihin Lagos. Ga ainihin duk waɗanda suke bukatan su tuntube mu, babu ainihin wato matsala, a ko da yaushe suka wato za su iya tuntubar mu insha Allahu. A yau da izinin Allah, kamar yadda muka saba kawo muku ainihin bayanai masu muhimmanci, yau kuma insha Allahu kamar yadda ainihin muka yi muku alkawari na kawo muku wasu sabbin magunguna ko bayanai akan wasu cututtuka da yadda za a magance su. A kwanakin bayan mun yi bayani akan abin da ya shafi wato infection, wato sanyi da ke iya riƙe mara ko kuma ainihin wanda ke riƙe ainihin wato farjin mace, wanda yakan iya ɗauke mata sha'awa. A cikin wancan bayanai mun yi bayanai masu yawa dangane da abin da yake ainihin haifar da ainihin infection, wato sanyi kenan, wanda daga cikin abubuwan da muka yi a bayani a kai, infection na iya ainihin sa mace ni'imanta gabaki ɗaya ya ɗauke. Yakan sa wani lokaci, kamar yadda muke samun kiraye-kiraye ta hanyar WhatsApp da sauransu, wasu ma gabaki ɗaya sai ta ce da ainihin tun da ta taba wato ta yi aure, ba ta taba sanin menene ainihin ake nufi da ainihin aure ba, daɗin aure ba ta san shi ba. To mukan ba da magunguna kuma mun yi bayanai dangane da abubuwan da suka shafi wannan matsala. Mun yi bayanai a kansa, ina ji kashi wurin kashi, wannan shine kashi na uku, wanda insha Allahu za mu kara kawo wani, za mu sake kawo muku wani magani wanda za ku gwada da izinin Allah. Kada mu manta muna ainihin wannan bayani ne daga wannan cibiya mai albarka a Salafi Islamic Medicine Center. Duk waɗanda suke bukatan tuntubar mu, kamar yadda muka yi bayani a baya, ga nambobinmu a baya wanda za su iya ɗauka wato su kira mu, sannan za su ga nambobin kuma akan screen insha Allahu. Wannan cibiya mai albarka ba ta tsaya akan bayanai akan magunguna ba, a'a, muna da shagon mu a nan Agege, Lagos. Muna fitar da magunguna daban-daban. Daga cikin magungunan da muke fitarwa akwai magungunan da suka shafi iskokai, magunguna da ke ainihin wato magance matsalar iska. Daga ciki akwai wannan magani da ke a nan bayana, wato Ilajul Jinn wa Sihir. Wannan magani yana ainihin yakar duk wani nau'i na shaidanin aljani da kuma duk wani nau'in sihiri da aka yi. Ga a nan bayana Asarimul Maslul, wanda shi ma insha Allahu ga masu bukatansa yana da matuƙar tasiri akan warware duk wani nau'i na sihiri. Sannan ga Nuru Shifa a bayana, shi ma dukkan su ɓangaren ainihin abin da ya shafi sihiri ne. Ga wani a bayana, wato Harikul Jinnil Aswad. Bayan nan muna da magunguna daban-daban da muke fitarwa. Daga ciki akwai magani na sanyi, wato na kashi, rheumatism da sauransu, hatta na infection. Wannan magani yana yi, gashi kamar da muka manna sticker sa a nan baya, wanda muka sanya wa suna Sharp Sharp. Yana magance matsalolin sanyi kala-kala da izinin Allah. Muna da mai da muka fitar a ƙarƙashin wannan cibiya mai albarka wanda muka sanya wa suna Skin Lightening Cream. Wanda wannan Skin Lightening Cream ba wai yana canja kala ba ne, a'a, yana gyara fata ne. Idan fara ce ke kike amfani da shi, sai ainihin sa haskalan ainihin wato farin wato yayi wato ya fito daidai, kamar idan farin ya disashe kenan.
Wacce kuma ya kasance baka ce, to kalan idan bakin ya dusashe, idan tana amfani da shi, to insha Allah wannan kalan bakin zai fito mata da shi yana kyalli, amma ba wai zai canja ta daga ainihin baka zuwa ainihin fara ba, a'a, baya haka. Sunan da muka ga ya fi dacewa mu sanya wa wannan maganin ke, wato wannan mai kenan, Skin Lightening Cream. Muna da man gashi wanda muka sanya wa suna Super Cream, Super Hair Cream. Shi ma yana ainihin taimakawa a wurin kashe amosaninka, sannan yana ainihin sa gashi ya ainihin yayi tsantsi, sannan yana ƙara gashi yayi baƙi, sannan yana ƙara tsayi ga gashi da laushi ga waɗanda gashin su yake da tauri. Wannan ainihin mai skin, wato ainihin Super Hair Cream, yana taimakawa. Ba mu saya nan ba, ɓangaren maza muna da magani da ke ƙara kuzari, irin ainihin wato long timer, wato Sex Man Long Timer. Sex Man Long Timer muna da shi, wanda shi ma muke ainihin taimakawa ɓangaren maza. Bayan nan akwai man Vaseline da muka fitar a ƙarƙashin wannan cibiya mai albarka, wato ainihin wanda bai da ainihin wato illa, wanda shi ma man Vaseline musamman ga shi muna shiga cikin lokacin sanyi, ga masu buƙata insha Allahu akan sari suna iya ainihin tuntubar mu. Waɗanda suke bukatan guda ɗaya su kuma suna iya tuntubar mu. Sai dai a da yaushe muna fada wa ainihin waɗanda suke wajen Lagos ko ainihin ko kuma wajen Nigeria, ba ma iya tura ƙwaya ɗaya zuwa ainihin wajen Lagos saboda kuɗin mota ba a iya biya. Amma wanda zai siya akan tsari, wanda za su siya akan tsari, wannan babu matsala. To amma waɗanda suke cikin Lagos su suna iya tuntuɓar ainihin wato shagonmu kamar yadda adres yake a sama, ga number shagonmu, number 17 Moody Lane off Onuwaya Junction a nan Agege, Lagos. Sannan duk inda mutum yake a nan Lagos, in ma ba zai iya zuwa ba, muna iya turawa insha Allah, tun da akwai wato ainihin departures wa ainihin da su za su ke kai, za su iya kawo muku a duk inda kuke. Sannan kada mu manta wannan cibiya mai albarka, karatuttukanmu ko kuma ainihin bayananmu da muke bayarwa na magunguna suna kan YouTube. Duk masu buƙata za su iya tuntuɓar mu ta ainihin su je su yi bincike a YouTube channel din namu. Idan ka rubuta As-Salafi Islamic Medicine Center kamar yadda yake a rubuce, zai kai ka kai tsaye akan channel dinmu. In ka shiga wannan, kada ka manta kamin ka ci gaba da kallo, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ainihin like idan wannan video ya burge ka ko ya burge ki. Idan akwai wani shawarwarin da za mu za ainihin ba mu, muna marhaba da ainihin wannan shawara, sai a rubuta wannan shawara a nan wurin. Insha Allah da zarar mun zo, da izinin Allah, farkon abin da za mu yi a kai shine mu ba da amsa, ko kuma tambaya ne a nan wurin, ana iya rubuta ainihin tambaya ki ajiye ko ka ajiye, insha Allah kuma za mu ainihin amsa wannan tambaya din. Kuma mu yi ƙoƙarin sharing wannan video din zuwa ga ainihin waɗanda bai kai gare su ba idan mun kalla, saboda ainihin amfanin ya game ga ainihin kowa da kowa. Kamar yadda muka yi alkawari, za mu yi bayani akan wato matsalar infection, yadda za ki rabu da infection, musamman mata, kamar yadda muka yi alkawari. Infection ko muna nufin wacce ni'imanta gabaki ɗaya saboda tsananin sanyi ya sa gabaki ɗaya, wato ni'imanta ya gabaki ɗaya ya gudu, babu shi, ba ta tare da shi. Ta sha magunguna na ni'ima babu, ta sha magunguna na sha'awa babu, ta nemi magani a ko'ina babu. To ga ainihin mafita. Doki bironki ki aje kusa da ke da ainihin takardan rubutu. Na farko za ki samu farar albasa. Ki rubuta farar albasa. Mun sa akwai albasa, akwai fara, akwai ja ko? To farar albasa da ita za mu yi amfani. Na biyu, kanamfari. Dukkanmu mun san ainihin kanamfari. Sa'annan na uku, citta. Citta za mu samu. Sannan na huɗu za mu samu malmo.
Wasu za su ce ba su san malmo ba. Idan kika je, idan Bakanuwa ce ke ko mutumin Bauchi, da ka je ka ce malmo, insha Allahu za ka samu. Mun iya yadda za mu samu sunansa a Sakwatanci, ba mu samu ainihin yadda ainihin suke kiransa ba. Amma duk wani Bakano, idan aka ce malmo, ko ainihin mutumin Bauchi, musamman idan daga ƙauye yake, insha Allahu ya san shi. Ko kuma a je wurin 'yan koli, insha Allahu ko masu magunguna ta ainihin gargajiya, masu sai da magunguna ta gargajiya, da an yi wannan da an fada musu, da izinin Allah za a samu. Da haka musamman waɗanda suke arewa za su fi sauƙin samunsa insha Allahu. Za a samu malmo, sannan na biyar za a samu barkono. Za a samu barkono, sa'annan na shida za a samu raihanatul hubbi. Raihanatul hubbi. A waɗannan abubuwa guda shida, farar albasa idan aka samu dunkule guda ɗaya mai girma ya isa. Idan aka same shi, za a iya ainihin busar da shi, wato a nike shi, a yayyanka shi, a busar da shi, sai a nike shi a mai da shi ainihin gari. Kanamfarin shi ma a nike shi a mai da shi gari. Citta a nike a mai da shi gari. Malmo shi ma dama akwai garinsa, sannan ainihin barkono ainihin wanda ke shi ma garinsa, sannan raihanatul hubbi, dukkansu gabaki ɗaya waɗannan in aka same su, kanamfarin a same shi cokali guda biyu ko uku, kada ya wuce. In an samu kanamfari cokali 3, to albasa ya zanto wanda ke mai dan girma haka madaidaici insha Allahu. Sannan citta ya zanto cokali 2, sannan malmo ta zanto ainihin wato cokali 3, sannan barkono cokali 3, sannan raihanatul hubbi cokali 7. Wa'annan idan aka same su, yaya za a yi su? Ya za a yi da su? To ga yadda ainihin za a yi amfani da shi. Za a dake su gabaki ɗaya kamar da na yi bayani. Za a dake su, kowanne za a dake shi. Wanda yake akwai garinsa, to shi kenan sai a samo garinsa. Wanda yake ba garin aka samu ba, to za a samo shi a dake su. Kowanne za a daka, ana iya hada su a wuri ɗaya a dake su. Ana iya daka kowanne daban-daban sai a hada su. Idan aka dake su gabaki ɗaya, a yi yaji, wato a yi yajin su, a riƙa cin wato a cikin abinci. Za a riƙa cin abinci da shi. Wato idan wannan hadin baki ɗaya, duk sa'an da zaki ci abinci, zaki debo gwargwadon yadda ainihin zai zanto miki, zaki iya ci. Kina hadawa cikin miyanki, kina ainihin cin abinci. Zaki miyan kuka ne, zaki miyan kubewa ne, zaki menene, ki rinka debowa kina zubawa, kina ainihin abinci da shi kai kadai. Wato kada ki zuba abincin wato cikin miyan da kowa da kowa ainihin zai ci. Ya zanto kina da shi a roba kin ajiye shi. A duk sa'an da zaki ci abinci ki debo ki zuba kamar yadda masu cin yaji suke yi. In Allah ya yarda, in kika yi haka da safe, kika yi haka da rana, kika yi haka da daddare, har tsawon sati 2 za ki kira kuma ki yi godiya. Za ki kira ainihin ki yi godiya. Wannan hadi yana saukar da ni'ima ƙwarai da gaske. Yana saukar da ni'ima da kuma magance matsalolin sanyi. Yana saukar da ni'ima da ainihin kuma magance matsalar ainihin matsalolin ainihin sanyi, musamman masu fama da ainihin toilet infection. Akwai waɗanda idan sukan ainihin yawan korafi akan cewa suna ganin farin ruwa a gabansu, ko ainihin wato lokacin da su fisari da sauransu. Duk wannan magani yana magance shi duk gabaki ɗaya da izinin Allah. Wannan shine kaɗan daga cikin abin da za mu iya kawo muku a yau. Kamar yadda muka yi bayani a baya, kada ku manta ku yi subscribe, sannan ku danna mana like. Idan akwai wata bayani kuna iya muna comment a nan wurin. Idan muka zo za mu yi ainihin wato yi muku reply, ko kuma ku ɗauki number WhatsApp dinmu kamar za ku gan shi a kan screen. Sannan muna da ainihin website na blog wanda za ku iya ziyarta, wanda shi ma insha Allahu za ku gan shi akan screen. Sannan muna nan akan Facebook, muna nan akan Instagram, muna nan akan Twitter, muna nan akan Telegram. Duk baki ɗaya wannan sunan da shi muke amfani a Salafi Islamic Medicine Center.
Waɗanda suke bukatan a fitar musu da magani ko wani mai da suke so su fitar, musamman man gyaran jiki ne, man kaza ne, amma su fito a fitar musu da shi su manna ainihin stikan su a kansa, suna iya tuntuban mu, mu yi yarjejeniya da su, mu fitar musu da shi su manna stikan su a kai. Waɗanda suke so mu fitar, wato ainihin mu ba su shawarwari akan bukatun wasu magunguna ko su mai, duk muna maraba da su. Akwai za su iya tuntuban mu, mu yi ainihin yarjejeniya da su, da mu fada musu abin da ya dace, insha Allahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.